Allah ya ce baya dacewa ga mutum, bai kamata ga mutum ba, musamman annabi wanda ya fi kowa daraja a cikin mutanensa, Allah ta'ala ya bashi littafin da ya saukar masa, ya bashi hukunci da yake tsakanin mutane, kaza halal ne, kaza haram ne, wannubuwa kuma ya zaɓe shi a matsayin annabi. Thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya dawo daga baya ya ce wa mutane ku bauta mini ba Allah ba. Babu annabin da zai wannan. Ko kaga an ce wani annabi ya ce a bauta masa, wallahi alazim zuƙi ta malla aka masa. Babu annabin da ya zo ya ce a bauta masa. Kowane annabi sakonsa ɗaya shine a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Don haka shi zake cewa bai kamata a ce sun faɗa haka ba, kuma ba za su faɗa ba. Mafhum? Ay yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin sai dai abin da annaba suka gaya al'ummominsu, kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, ku zama rabbaniyai bayan Allah masu tarbiyya, bayan Allah masu nagarta. Saboda me? Bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da ku kasance kuna me karantar da littafin da Allah ya saukar muku. Wa bima kuntum tadrusuna, kuma kasancewar kuma kuna dirasa, kuna koyan littafi din, wato kuna koya kuma kuna karantarwa. Wannan kuma ita ce sunna ta kowace annabi. Dukkan annabi ya zo ya isar da saƙon Allah shine la ilaha illallah, shi annabi rasulullah ne. Na biyu abin da ya karantar da mutanensa shine a bautawa Allah, shi kuma annabin a masa biyayya. Don haka haƙƙin annabi shine wajibi a bishi. Bauta kuma ba shi ake bautawa ba, Allah ake bautawa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon yi wa annabinsa biyayya, ya kuma ba mu ikon bauta masa subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya.